Garin tallan Tinubu, Ali Baba a gama lafiya ya gaya wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararren ɗan siyasar na wanda aka fi sani da Ali Baba a gama lafiya, ma'ana na hannun daman Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wata hira da ake da shi ya yayyaɓa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari magana, inda ya koka akan irin wahalar da 'yan ƙasa suke ciki ƙarƙashin mulkin Muhammadu Buhari. Ku saurari wannan bidiyon.
Baya son kuɗi shine ma'auni farko da zaki iya sa a gaba. Kuma Tinubu shekararsa nawa? Ai yanzu abin da yake so tarihi. Ya ajiye tarihi. Kuma wallahi 'yan Najeriya, ina kiran ku, ku gwada Tinubu, ku zaɓi Tinubu. Najeriya za ta sha ruwa, azumi ake gagarumi wallahi a Najeriya. An ɗau azumi ɗore har yanzu, har yanzu magariban nan ta shige ba a sha ruwa ba. A ɗau Tinubu mutane su sha ruwa, shan ruwa mai kyan gaske. Tinubu zai kai Najeriya inda ake so wallahi. Wannan ina ga 'yan Najeriya, ku gwada. Yaya kun gwada abubuwa duk ba ku ga mai kyau ba, sannan za ku zo ku ce ana ta muku ƙarya da rashin lafiya. Tun waye Tinubu baya da lafiya? To waye ke da lafiya? Buhari rashin lafiyar da Buhari yi, duk Najeriya ba wanda ya taɓa yin irin ta. Duka shekararsa ɗaya Buhari bai san a inda yake ba. Duniya yake ko lahira. Kowa ya ɗauka Buhari ba zai ƙara ci gaba da mulki ba. Har 'yan arewa sun fara zuwa wurin Osinbajo neman a ɗauke su mataimakan shugaban ƙasa. Sun kai takardunsu. Osinbajo ya ce ni ba zan yarda ba, sai in ya mutu ma ba zan ci amanarsa ba. Buhari ya warke, sai da Buhari ya warke ya ƙarasa mulkinsa, kuma ya sake tsayawa, ya sake ci. Yanzu da wani tsarin mulki ya ba dama, Buhari zai sake tsayawa.
Ya sake ɗora da Shekaru
Billahi lazi inda akwai yanzu. Shine da shekarun da lafiyar. Wannan gaya miki cewa ba uzuri bane rashin lafiya. Da rashin lafiya wani abu ce, da Buhari bai ci gaba da mulki har ya ƙara tsaya ci zaɓe ba. Me yasa ba a ce gaba gashi tsoho, gashi bai da lafiya ya warke, amma haka muka yi da ya karasa. Yanzu wannan uzuri ne a ce mana wani tunin bai da lafiya? To waye ma yake da lafiya? Waye?
To amma
Kuma har suka zo suna mai sharri, waye wai sai a nuno ruwa ya zo na ruwa a ce tunin ya fitsari. Kai in ba ka fitsari ba sai ka je asibiti ba. Ka ƙi yin fitsari ka ga in ba ji an sa ma roba ba, ka riƙa zubar da fitsari. Me haɗa wannan sharrin siyasa? Cuta ma, siyasa ma sai an haɗa ta da cuta. Tirik za ki ji salamatu, tirik yaudara ta kyamara. Yanzu in na ga dama sai in jiƙa miki riga nan, ba ruwa bane. Ya kyamara tirik, yaudarar kyamara. Yanzu in na ga dama sai a kwara rigar ki jini, ba jini bane. Kin gani? Ƙarya ne. A ɗauko a wani sakula dan kawai yan Kwankwasiya da makiyan Tinubu da makiyan Najeriya.
Me ka kuma 'yan Kwankwasiya cikin wannan?
Ai duk sharrin da su ake wallahi. Sai a ɗauko na zaki ji, sai a ɗauko sakula ya ce kaga ya zauna ya fitsari.
ɗan
Dan Allah, dan girman Allah, idan akwai wannan larura a wurin Tinubu, duk hikimar duniyar nan ba za a hana shi wannan wai har ma talaka tsaya ki ji.
To an ce shi kansa Buhari ma ba a san ransa aka miƙa masa ba.
To Buhari Allah ne?
An ce shi ma kansa ba a saboda shi ma maganar tsufar da girman, alal misali, ya duba abubuwa da dama.
Shi ma Buhari, shi ma
Aka ce ala tilas aka yo.
Shi ma Buhari tsoho ne. Shi ma lokacin da aka ba Buhari duk manyan ƙasar.